Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A yayin da matan Hausawa ke ta trending wajen yawan karuwar kashe mazajensu na aure saboda dalilan auren dole, su kuwa wasu kyawawan 'yan mata sun shigo tare da bayyana mana cewar ko da iyayensu sun ba su guragu da makafi, to a shirye suke su aure su kuma ba za su kusance su ko da wuka ba. A yau ne kotun da ke sauraron karar matasan nan su biyu da ake zargin ɗaya ya kashe abokinsa akan wata sa'insa kan mahaifi aka ɗora daga inda aka tsaya. 'Yan magana kan ce son zuciya fa ɓacin zuciya, yanzu haka an gurfanar da wasu mutane a gaban kotu, su ma dai bisa zargin satar wani masai na gwal na wata masarauta inda suka siyar da shi kusan dala miliyan 6. Shi ma dai wani magidanci ya yanke jiki ya faɗi bayan da ya kuskuren tura matarsa naira 500,000 maimakon naira 500 kuɗin cefane. Kuma dama ya ce matar tasa farijiya gaba dubu ce, kowa ya baki ya ba Allah. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Yau da za mu fara shirin ne da wani bincike da masana suka yi musamman ma na halayyar ɗan adam, inda suka gano cewar a yanzu ana yawan samun rahotannin matan Hausawa na kashe mazajensu kan wasu dalilai. Ko dai kan dalilan auren dole, ko kuma ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, ko kuma ciwon damuwa. Ya danganta dai da yadda mace ta samu kanta. Alal misali, a baya-bayan nan an ga yadda wata mata a unguwar Hotoro wacce ta kashe mijinta mai suna Salisu, wanda duduru ko kwana 10 ba su da aure ba, inda ake zargin ta caka masa wuƙa bana ta sabuwa ta ma'aurata. Nan da nan kuma ya ce gagarin kuna. Hakan dai a filin Inda Ranka mun kawo muku irin labarai iri-iri na yadda matan ke kashe mazajensu. Wasunsu galiban suna kurkuku ana ci gaba da shari'a. To akwai labarin wata ƙaramar yarinya da muka kawo muku ita ma can shekarun baya da aka aura mata wani dattijo a garin Gezawa, inda shi ma ta siyo guba ta baɗe ɗan wake da ita, ta kuma aika da mijin nata, ya ji tare da abokin har ma da wani almajiri da ya zauna siɗin kwano, dukkaninsu suka ce gagarin kuna. A shekarun baya ma labarin Maryam Sanda guda ne daga cikin labaran da ya karaɗe saurukan sada zumunta da kafafen yaɗa labarai na duniya gaba ɗaya. Ita ma dai wacce ake zargin ta kashe mijinta har lahira. Wannan dai ba wani bakon gabu ba ne, kuma kunnuwan mutane ya daɗe da sanin wannan labari. To amma dai mutane dai na ta fatan Allah ya haɗa mu da mataye na gari. To sai dai a daidai wannan gaba wasu 'yan mata ne suka shigo suka ce wannan labari ya faɗa ga musu hankali matuƙa. Amma dai su a tunaninsu in dai biyayya ake ta Allah da ma'aiki da san iyaye, to babu shakka kowaye iyayenka suka ɗauka suka baka ya kamata ka karɓa. Su kuma a ra'ayinsu sun ci a shirye suke ko da guragu da makafi iyayen nasu suka basu, to za su karɓa hannu biyu.
Sunana Hauwa Hussein Ibn Hassan. Allah ma ya ce daga zaɓin shi sai na iyaye. Da haka wallahi zan amsa hannu bibbiyu. Ina mana kuma fatan mu zauna lafiya.
To misali idan da kina da wani kuma a gefe wanda kike so fa?
To ya zan yi? Ai zaɓin iyayena yafi na kowa kuma yafi komai.
To ko bai zama miki kuma auren dole ba?
Eh, zai zama auren dole, amma kuma haka zan haƙura in je in zauna da shi ɗin.
Sunana Sa'adatu Musa. Zan iya sosai ma, zan aure shi. Ba ja in ja, zan ɗauki zaɓin iyayena.
To idan da
Idan na yi la'akari da yanayin shi baya so na kuma ba shi da abin da zai riƙe ni, kawai dangantakar ake dubawa ko wani abu, gaskiya gaskiya mawuyaci ne dai kawai dai.
Mawuyaci ne ki karɓi zaɓin nasu?
Gaskiya dai.
Waɗannan mata matasa kenan da ke neman albarkar iyaye. Da kuma fatan 'yan mata da sauran mutane za a kiyaye idan iyayenku sun ɗauko mazaje sun baku ka karɓa da haƙuri. Domin kuma mun san a lokutan baya hatta kakanninmu ba ma sa sanin suwaye mazajen nasu da aka aura musu. Sai mutum ya shigo gida ya ce shine mijin naki. Haka za ta karɓa da haƙuri ta zauna da shi tsawon lokaci. Akwai labarin wata uwa ma wacce aka ce shekarunsa 50 tare da mai gidanta, amma fa ba ta son sa tsawon wannan shekaru, amma fa bata taɓa nunawa ba. Sai bayan ya mutu ne aka ga ta cancare ta yi kwalliya. Nan ne ma aka gano cewar akwai lauje cikin naɗi. Allah ya sanya mu dace. To tun da ciwon ƴa mace na ƴa mace ne, bara mu gayyato wakiliyarmu Zahra'u Mustapha wacce za ta ba mu labarin wani sahoramin mai gida daga can yana Guwa na jihar Bayelsa, inda ya kuskuren tura wa matarsa kuɗin cefane naira 500, amma maimakon 500 sai ya tura mata naira 500,000. Nan take kuma yanke jiki ya faɗi. Ga dai Zara Mustapha.
Wannan mutum mai suna Vasco da Gama Ya ce matarsa ba ta gajiya da karɓar kuɗi a hannunsa, ta mayar da shi kamar ATM, ba ta da wata hira face ta kuɗi. Ga ta da rinto, ga raki, kullum cikin ɓoye kuɗinsa yake yi idan ya shigo da su gida. Ya ce wata rana ya fita bai bata kuɗin cefane ba, ta dinga rabka masa waya, cikin sauri ya zaro wayar daga aljihunsa da niyyar tura mata ₦500. Ashe ashe garin sauri ya tura mata 500,000 ne. A nan fa Basko ya yanke jiki ya faɗi, ya suma, saboda a cewarsa matarsa kumce, rijiya ce gaba dubu kowa ya baki ya baiwa Allah. A yanzu haka dangi da 'yan uwa da abokanan arziki suna can sun duƙufa ana rarrashin wannan mata domin ta daure ta dawo da wancan kuɗi da mai gida ya tura mata cikin rashin sani.
To an gaida Zara. To yanzu kuma sai kotu, inda wata kotu ta ɗaure wani mutum bisa yunkurin taimakawa wasu barayi wajen sace wani masan zinare wanda kuɗinsa ya doshi dala miliyan 6, wanda a yanzu ana can ana ta sato kasa katsi. Wakiliyarmu Khadija Umar Tambuwal na da ci gaban labari.
Kotu ta ɗaure wani mutum da aka kama shi da laifin taimakawa wajen sayar da abin bahaya na zinare da darajar shi ta kai naira biliyan 6 da dubu 400. Mutumin mai shekaru 37 an yanke mai hukuncin talala bisa taimakawa wajen kama shi da sayar da abin bahayan na zinare tun a shekarar 2019. Abin bahayar da aka sace a fadar Blenheim ta Ingila wani ɓangare ne na aikin ƙirƙira da wani mutum mai suna Orazio ya samar domin zolayar waɗanda ke burga sakamakon tarin dukiya.
To an gaida 'yar mutanen Tambuwal da kuma rahoton ki ne za mu tsahirta mu leka ofishin 'yan talla ƙarƙashin Alhaji Aminu Bello Matawallen Minjibir. To madalla. To yanzu kuma sai kotu, inda babbar kotun jiha mai zaman ta Miller Road ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Ibrahim Musa Ƙarayi ta ayyana cewar gwamnatin jihar Kano fa za ta biya diyyar naira miliyan 500 ga kamfanin Tiamen Global Services Limited cikin kunshin wata ƙara wadda kamfanin ya shigar yana ƙarar gwamnatin Kano da kwamishinan shari'a na jihar Kano na wancan lokaci da kuma hukumar ƙasa da Safayo. Tun da fari dai masu ƙara ta bakin lauyansu Barista Sa'idu Tudun Wada sun bayyana wa kotu cewar waɗanda ake ƙara sun ruguza musu wani gida tare da haranta musu takardun mallaka. Bayan kuma sauraron kowane ɓangare ne mai shari'a Ibrahim Musa Ƙaraye ya ayyana cewar ruguza wannan gida ya saba doka. Kotu kuma ta ayyana cewar takardun mallaka da mai ƙara ya gabatar a gaban kotu suna da sahihanci. Lauyan mai ƙara Barista Sa'idu Tudun Wada ya roƙi kotu da ta sanya gwamnati ta biya diyyar naira biliyan 2 da miliyan 125. Ya kuma roƙi kotu ta hana gwamnatin sake ɗaukar wani mataki akan wannan gida da aka rushe. A yayin hukuncin dai mai shari'a Ƙaraye ya ayyana cewar kotun ta yi hani ga gwamnatin jiha ko 'yan koranta ko wasu wakilanta ko masu yi mata hidima da tsoma baki akan wannan gida da ake magana a kansa. An kuma umarci gwamnati da ta biya gwamnatin kuɗi naira miliyan 500. To jim kaɗan dai bayan fitowa daga kotu mun tuntuɓi Barista Sa'idu Tudun Wada kan shin wace gwamnati ce ya kamata ta biya wannan kuɗi tunda dai an rushe wannan gida ne tun lokacin gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shin can Abuja za a je biya wannan kuɗin ko kuma wannan gwamnati ce ta yanzu ta Abba Kabiru Yusuf za ta biya? Ga tambayar da muka yi wa Barista Sa'idu Tudun Wada.
Wannan hukunci gwamnatin Kano ta shafa, ba mai girma Ganduje a karan kansa aka yi ƙara ba, a'a, an yi ƙarar gwamnati ne, kuma ita gwamnati tana nan har yau mai ba a sun. Amma wannan umarni da kotu ta bayar, gwamnatin jihar Kano a yanzu ita take da haƙƙin da za ta biya wannan umarni ko kuma adadi da kotu ta zartar, domin lokacin da aka aikata wannan ta'annati, aka yi wannan barnar, da yawun gwamnatin jihar Kano aka yi. To saboda haka yanzu ma kuma ƙarar da muka shigar gwamnatin jihar Kano ta shafa.
Barista Sa'id Tudun Wada kenan, lauya mai zaman kansa a nan Kano. To wannan kenan. To har yanzu dai muna kotun, inda a yau ne aka ci gaba da shari'a abokin nan da ake zargin ya kashe abokinsa biyo bayan sa'insa da suka yi akan mahaifin ɗaya. Wakilin Aminu Abdu Baka noma na ci gaban labari.
Matashin mai suna Alasin Ibrahim ya gurfana a gaban babbar kotun jiha mai lamba 3 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Faruk Lawal bisa kwashe tuhumar kisan kai wanda ya saba da sashen 221, tuhumar da yake musantawa. A zaman kotun na yau, lauyan gwamnati ko mai gabatar da ƙara Barista Ibrahim Arif Garba ya gabatar da shaida ɗan sandan da ya bincike, Inspector Apagu. Amma shi lauyan wanda ake tuhuma, Barista AS Tunkuyau, ya shaida kotu cewar 'yan sanda ne suka tilasta wa matashin Don haka yake roƙon kotu a yi shari'a cikin shari'a. Tun da fari dai ana zargin Alasin Ibrahim da dokawa Salisu Ibrahim wata sanda a garin Sitti da ke ƙaramar hukumar Sumaila, yayin da ake zargin ya zo ga abokin nasa wato marigayi suna cacar baki da mahaifinsa. Shi kuma ake zargin ya yi amfani da wata sanda ya dokawa abokin nasa, hakan ya sanadiyar rasuwarsa. Da ƙarshe kotu ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 27 ga watan 6 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
To baka noma, Allah Ubangiji ya kiyashe mu, ya sanya mu fi ƙarfin zuciyarmu, ya sanya mu fi ƙarfin shaiɗani. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Sunusi Umar da ke fama da lalura. Mahukunta kuma asibitin Muhammad Abdullahi Wase, wato asibitin Nasarawa, suka ce sai an ka naira 180,000 domin dai a samu a kula da lafiyarsa. Da fatan bayan Allah za a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashin labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma dukkanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Samira Sa'adu Zakirai da Zainab Aminu Bakori, Abraman Hamisu na Madina da Abraman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdallah nake ta mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.